Magana da ake cewa malamai sun je an ba su kuɗi, ni ina cikin wanda muka je Abuja. Kun san wanda suka yi kiran? Supreme Council for Shari'a ne suka yi kiran. Wallahi tallahi, kuɗin jiragen da malamai suka hau suka tafi, 'yan Sokoto, 'yan Abuja, 'yan Kano, wallahi bashi suka yi suka tafi. Wallahi sai bayan mun dawo daga taron, kun ji na muku rantsuwa, bayan kwana 3, kwana 4 aka bamu kuɗin jirgin da muka hau. Ni ina cikinsu. Wani ma ya biya kuɗin jirgi, ya kashe 300,000, an bashi 200,000. Ya yi ƙorafi, aka ce kai haƙuri. Wallahi tallahi, 'yan Najeriya, abinda malamai 150 ko wani abu makamancin wannan suka je gayyatar Supreme Council for Shari'a ne, ba gayyatar gwamnati ba ne. Muna da wata ƙungiya, Supreme Council for Shari'a, da take haɗa kan malamai ga baki ɗaya idan masifa ta tunkaro musulmi a Najeriya. Kun san me aka je yi? Magana ne akan LGBTQ. Wannan magana ta saka hannu da aka yi akan takarda, sai ya yada a cikin wannan social media da take cike da sharri, ya ce ga malamai nan sun je Abuja, an tara su, an ce kada a yi zanga-zanga. Wallahi tallahi, wallahi tallahi ba haka bane, kuma ba haka aka yi ba, kuma ba shi ya kai mu ba. Amma mun bar wa Allah, mun bar wa Allah, Allah ya isa. Kuma idan akwai wani jami'in gwamnati ko minista, tun daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu har zuwa kansila, da ya san cewa ya kira malaman nan mutum 100 da wani abu, ya kira shi Abuja ne don ya ce masa kar a yi zanga-zanga, ya fito ya ƙaryata ni gobe ko yau. Wallahi tallahi, kuɗin nan da aka ce an ba malamai miliyan 16, wallahi babu su, ƙarya ce. Kuma muna shaida muku, na rantse da Allah, mun fi ƙarfin miliyan 16. Don uban miliyan 16 nawa take? Koma ta kirki za ta saya maka? Gidan arziki miliyan 6 za ta saya maka? Yanzu mutuncin.